Ko kun yafe ko ba ku yafe ba, Allah zai yafe Buhari, cewar Asadus Sunnah. An yi kace-kace da Sadiya Haruna ta ƙi zaman aure. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa Asadus Sunnah ya ƙara ɓaro ruwa, inda a halin yanzu ake ta cece-kuce a masana'antar TikTok tun bayan wani ɓullar faifan bidiyonsa da ya ce ko talakawa sun yafe ko talakawa ba su yafe ba, babu abin da zai hana in Allah ya ga daman yau Buhari rahama ya yi kuma ya sa shi a aljanna. Wannan magana da Asadus Sunnah ya yi dai ya fusata talakawa da kuma mutanen da suke cewa ba su yafe wa Buhari ba. Ganin kowa ya san cewa Allah baya yafe laifin wani da yi wa wani, sai in har wanda aka yi wa laifin ne ya yafe cutarsa da aka yi. To amma wannan malami Asadus Sunnah ya ce duk abun ba haka ba ne, da sauran maganganu da ya bayyana, wanda hakan ne fa ta saka mutane suka fusata. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku ji yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya don mallaka wuya ne, ashe ba Allahntakar na da kai da abin da yake da alaƙa da kai duk yana da iko da su, ashe wannan Allahntakar bata tabbata ba, haka abin yake. To wannan shine abin da suke faɗa, wannan shine fatan da suke yi. To duk abin da suke ganin an yi na kisa a can, saboda wannan yasa suke ganin ai gara Benjamin Netanyahu na Isra'ila da shi. Kenan ashe wasu musulman yanzu ba su yi laifi ba in suka ce gara Isra'ila su ma a gurinsu dawa da Iran, domin abin da suke ganin an yi a nan na kisa suna ganin ba za su yafe ba wannan. Ita ma Iran tana da hannu a wasu gurare na sa hannu a kashe al'ummar musulmi, kisan da ya fi wannan muni. Duka muna da hujjoji da shaidu da abubuwan da suke faruwa a duniya, mun san abin da ke faruwa. Kuma mun riga mun sani cewa duk inda ɗan Shi'a yake, duk wani abu da zaka ga yana tanadi na istidadi na makami, asalin ba yana yi ba ne don ya yaƙi waɗanda ke wajen musulunci. Ba shi da damuwa irin waɗanda suka kira kansu suka ce su ahli sunna ne, su ne babbar damuwarsa. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine sai mafi yawancin cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne.
Wallahi ya kamata a fara tantance masu wa'azi a ƙasar nan. Yanzu wai wannan malami ne amma yake cewa wai babu inda aka ce wai idan bayi an cuce su ba su yafe ba, wai ba inda aka ce Allah ba zai yafe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai kuma malami ne. To tunda ka ce ina ne aka faɗa, bari in fara kawo ma maganganun malaman da ka yarda da su kana kafa hujja da su kullum. Sannan kafin in je in karanto ma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alqur'ani. Na farko, maganar Ibn Taymiyyah, na san dai ka fi yarda da Ibn Taymiyyah ma akan kowa. Yace huququl ibadi mabniyatun alal mashaha la alal musamaha. Yace haƙoƙin bayi an gina su ne akan mashaha, wato biyan haƙƙi, bashi ne, dole ne ka biya. La alal musamaha, ba akan yafiya ba, kawai a ce an yafi. Sai ya ce fala tughfaru bi mujarradi tauba. Dan haka ba a gafarta haƙoƙin bayi da aka gina su akan biyan haƙƙi, wai ka ce ka tuba shikenan. Sai ya ce bi khilafi huquqillah, bi khilafi huquqillah, sabanin haƙoƙin Allah, wanda in ka ce astaghfirullah wani ma zunubin Allah ya riga ya yafe ma kenan. In ka duba Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 1, shafi na 54, ya kawo wannan magana. Ijma'i ma ne, ijma'i ne na malamai cewa Ibn Abdul Barr a cikin littafin shi At-Tamhid ya ce ajma al-ulama ala anna at-tauba la takfi fi huquqi al-adamiyyin hatta tuaddi al-huquqa aw yusamiha sahibuha. Yace malamai kaf sun yi ijma'i. Ka san hukunci wanda ya saba ma ijma'in malamai ko? Duk wanda ya saba ma ijma'in malamai, ka san me malaman usul fiqh suka ce ko? Sai Ibn Abdul Barr ya ce malamai sun yi ijma'i cewa lallai tuba kadai ka ce wai ka tuba wajen Allah, la takfi, ba ta isa, fi huquqil adamiyyin, a cikin haƙoƙin bayi, hatta tu'addil huquqa, har sai an mayar da wannan haƙoƙin, Aw yusamiha sahibuha, ko kuma mai wannan haƙƙin ya ce ya yafe maka. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a taɓa haɗuwar kan malaman al'umma ta ba kuma.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi kaca-kaca da Sadiya Haruna saboda ta ƙi zaman aure. A halin yanzu dai sai da Sadiya Haruna ta shiga tasku tun bayan wasu abubuwan da suka faru, yadda aka yi ta mata ca a kanta kan irin rayuwar da take a social media, take bayyana komai na gidanta. Kowa da ya san cewa akwai rayuwa ta sirri wanda kowa ya kamata ya dinga yi a matsayinka na ɗan adam domin ka kare mutuncinka. Amma su 'yan TikTok abin rashin mutunci gaba suka bashi ba baya ba. Su a tunaninsu in dai za su yi trending, to kuma me za su iya aikatawa. To a halin yanzu dai an samu wata 'yar TikTok ɗin da ta saka Sadiya Haruna a gaba, inda ta bankaɗo wasu manya-manyan maganganu, abubuwan da suka faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma mazajinta da take aura, wantan ita dai take jawo matsaltsalo. To ma sauraro, ba ta da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idon ku, amma kafin na ku danna mana subscribe.
Tsakani da Allah, Sadiya wa take so ta burge a social media nan? Wa take so ta burge a social media? Mutum ba zai yi rayuwarsa private ba? Yau ka kawo wannan, gobe ka kawo wannan, yanzu ta fara kawo wai a'a mijin yana magana, mijinta yana ce waye waye. Me yasa ita ba ta da sirri a rayuwanta ne? Me laifi mace ba za ki iya yin sirri ba? Ba ki da sirri ko kaɗan? Haba Sadiya. Mutane ma suna ce auren nan ƙarya ne. Idan ma auren gaskiya ne, ta yi ne kawai don ta rasa na yi ɗin. Best da ta yi ta bi, ta yi ta bi, ta zo ta fara zagin shi kuma a live. To wannan ma ka yi hankali idan har da gaske miji ne. Kai ko saurayi ne ma, idan har duniya sun sani, to ku tabbata cewa ba za su kare lafiya da Sadiya ba. Wannan labarin ne wanda kowa suka sani. Kafin nan bari in ba ku labarin wata yarinya sunanta Salma. Akwai wata yarinya sunanta Salma, yarinyar nan kyakkyawa ce, son kowa kin wanda ya rasa. Tana da kawaye, to duk garin ba wanda ya kai ta kyau ita yarinyar ɗin. Ita ba gajeruwa ba ce kamar Sadiya Haruna. Ita doguwa ce amma tana da kyau kamar Sadiya. Hakan nan tana da abokanaye, kawayenta kowa za su zo za su yi aure. Sai ta ce ai wannan mijinsa talaka ne, mijinsa bai da zalmalulu, mijin shi waye waye. Haka matan nan suka zo, kawayenta suka zo suka yi aure tas. Ita ce ita sai ɗan gidan sarauta za ta aura. Ɗan gidan sarautan ma sai mai zalmalulu. Kamar yadda Sadiya Haruna take faɗa, amma sai dai wacce ita sunanta Salma. Ana nan rana ɗaya tana tafiya, to ita ba ta aiki a gidansu, ba ta komai da suke, tana kawo kuɗi gidansu, tana siya ma iyayenta gida, tana yi waye waye haka duk abubuwa sai abin da ta ga dama iyayenta suke barinta take yi. Rana ɗaya yarinyar nan ta je ta haɗu da wasu a social media. Kun san yanzu zamani ya koma komai harkan social media ne. Ta zagi matan nan, kuma babban mata ce wadda ta kai ta haife ta. Ta zage ta, ta zage ta tas daga fari har ƙarshe matan sai ta yi mata baki. Ita Salma ba ta san akan cewa bakin da matan nan ta yi mata zai bi ta ba. Tana cin duniyanta, tana cin duniyanta, sai rana ɗaya kawai sai abu ya zo ya carke mata cak. Wallahi saurayin kirki ma da zai so ta babu, balle a yi maganan miji. Duk wanda ya zo zai ɗauke ce akan cewa yana so ya aure ta ko yana son ta ko ɗaukan ta yi a mota. Kafin ya sani an kawo tura miki bidiyon ta guda 10 wanda take abubuwan da bai kamata ba. ‘Yan uwansa, danginsa za su ce kar ka aure ta, wannan karuwa ne, Salma ba ta da hankali, Salma waye. Salma maimakon ta koyi hankali ta koyi darasi akan abun da ya faru, ita kan ina ga kawayenta duk sun yi aure sun zauna a gidansu. Amma fa Salma ba Sadiya ba ne, kun ga Sadiya ita tana son aure. Allah ne kawai bai kaddara za ta zauna a gidan aurenta ba. Salma tana nan rana ɗaya Salma ta zo ta haɗu da matan da na gaya muku, matan ta yi mata baki. Komin Salma ya fara komawa baya. Salma kafin ta sani ta fara sayar da wannan kaddarorinta kaɗan kaɗan. Gold ne, a'a wasu kaya su jaka designer su waye waye haka nan duka tana sayarwa. Kafin a sani ta fara sayar da ɗan filin da ta tara kaɗan kaɗan, gidan da ta gina ma iyayenta ma ta sayar, ta ce iyayen su zo su zauna da ita a gidan da take. Aka zo ana zama a gidan da take da iyayenta ba a samu salama ba. Hakan nan ta zo ta sayar da gidan da take don ta gina makeken gida, ta zo ta sayar da gidan da take. Suka koma suka sayi wani gida ɗan daidai daidai. Ta ce to za ta kama iyayenta haya tun da dai ita kan ba za ta iya zama da su ba. Ana nan rayuwa ya kai rayuwa, tsufa ya kai tsufa.
Yarinya kan ba harka, Salma ba harka. Ga shi rayuwanta ba wanda zai aure ta. 'Yarta ta zo ta girma. Dama Salma ɗin ta taɓa aure, tana da yara guda biyu, na mace da namiji. 'Yarta ta zo ta girma, 'yar ta kai aure, 'yar kullum kuka take yi domin duk wanda ya ce yana son ta sai a ce ai uwarta ba mutumiyar kirki ba ne. Ga bidiyoyin uwarta, uwarta ba ta da wani magana sai maganan zalmalulu. Don haka yarinyar ma ko ta yi aure ba za ta zauna da miji ɗaya ba. Yarinyar sai kuka take yi. Yaron bai isa ya fita gari ba. Abokanayensa sai zaginsa akan abun uwarsa. Wannan ya ce ai abokina ma ya auri uwarka. A'a, abokina ya kwana da uwarka. Ga bidiyon uwarka tana magana, ga bidiyon uwarka tana tallan manfawa, ga bidiyon uwarka tana kaza kaza. Hakan nan yaron nan rana ɗaya ya ji kamar ya kashe kansa. Da abin ya kasa, ya nemi hanya, ya nemi hanya, ya bar ƙasa gabaki ɗaya ya tafi ƙasan waje. Sanadiyan da ya sa bai sake zuwa ba. Ita kuma Salma tsufa ya riga ya kawo kai. 'Yarta ta tsane ta domin 'yarta tana ganin.